Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ganin kanta cikin gidan Hajiya Inna ya sa ta ta watsar da tunanin wani harara da murguɗa bakin da ta gama yi a waje. Hakanan ta tsinci kanta cikin farin ciki domin abu ne ba ta taɓa yi ba a tsayin rayuwarta, wato zuwa gidan bisa raɗin kanta ba tare da an aiko ta ko sun zo da yayyanta ba, ko kuma momi idan ana yin wani abun ba. Ita kanta ba za ta ce ga ainihin dalilin da ya hana ta zuwa gidan a wancan lokacin ba. Abu guda ta sani shine ita ba mai ra'ayin shiga cikin mutane ba, ba ta yi sabo da su ba ne, ta fi jin sakewa a cikin gidansu cikin danginta. Wannan dalilin ya sa ba ko ina take son zuwa ba daga gida sai makaranta. Rayuwarta mafi yawa tare da malam ta yi shi, don yanzu ne ma da ta samu Jamila da Maryam har take iya barin gidansu ta je musu hira. Kasancewarsu cikin unguwa guda, shi ma sai da suka yi ta mita tukunna kafin ta fara zuwa inda suke. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke. Gaskiya ta yi kewar gidan da ma mutanen da ke zaune a cikinsa, domin in dai ba mantawa ta yi ba, aƙalla yanzu ta yi kusan rabin shekara rabanta da gidan nan. Gaskiya dole Hajiya ta yi mata faɗa, don ita ma sai yanzu take ƙara tabbatar ma da kanta rashin kyautawarta na rashin zuwa gidan. Don Allah ya sani ta ji zafin yadda ake ta abubuwa a gidan. Amma momi ba ta taɓa sa ta a lissafi, a ce hidimar gidan nan da take matsayin jika a cikinsa wai sai a bakin Rahina take ji fi sabilillahi, wannan ai abin kunya ne wallahi. Don haka ta ƙudiri aniyar toshe dukkan wata kafa na rashin kusanci tsakaninta da danginta na wajen uwa da ta bari a baya. Insha Allah sai ta ba wa kowa mamaki, don ai ita ma tana son su kamar yadda a kullum su ma ba sa gajiyawa wajen nuna mata soyayya, mazansu da matansu, duk da cewa da yawansu ba mazauna garin Zaria ba ne, amma duk sanda suka zo tsarabar ta daban ne suke ware mata daga cikin na 'yan uwanta. Kuma har kwanan gobe duk wani abu da za su yi wa 'ya'yansu tare suke haɗawa da ita, ba sa taɓa bambantawa. Haka su ma 'ya'yan nasu in dai sun zo garin can gidansu wajen mamanta suke tarewa, ba su cika zama a gidan Hajiya ba. Saboda jarabar faɗanta sun gwammaci zuwa wajen momi har su gama hutu su koma garuruwansu. Domin dai kowa ya san zama da Hajiya da daɗi babu daɗi. Hakan ne ma yasa ta shaƙu da su tunda ita dai bata taɓa zuwa garuruwansu da girmanta ba. Kamar yadda kowa ke son kakarsa haka ita ma ke son Hajiya Inna, domin mace ce mai kirki ga ta da tsafta, don har yanzu da ta fara tsufa kullum tsaf zaka ganta cikin gayu, yar gayu ce ta gasken gaske, don ita gayunta ba sai za ta fita unguwa take yin sa ba, ko gidanta ka je tsaf zaka same ta, kullum kafarta baya rabo da lalle, mai mata kitso ko duk sati ne wannan kan babu fashi. Don haka yasa ba ta shiri da ƙazami. Ko baƙo ta yi in har ta raina tsaftar mutum ba ta barin ya shigar mata babban falonta. Tana da ƙaramin falo na ganawa da dukkan wanda ta raina tsaftarsa. Hajiya tana da ilimin boko da na zamani mai zurfi domin a lokacin da mijinta yana raye ta riƙe manyan muƙaman gwamnati kashi-kashi. Kasancewar mijin nata babban mutum ne fitacce wanda ta ko'ina ake damawa da shi a gwamnatance. Shi yasa suka yi fice. Hajiya na da buɗaɗɗen hannu domin kwasan ba ta da rowa, akwai ta da kyauta, ba ta ƙoro, idan za ta baka a wadace za ta baka. Ga kuma son zumunci, tana son yau a ce ɗan uwanta ne daga waje kaza ya zo mata, ba ƙaramin daɗi hakan ke mata ba. Haka ita ma tana da ƙoƙarin ziyarar ‘yan uwanta. Sai dai fa duk waɗannan kyawawan halayen na Hajiya ba ƙaramar mafaɗaciya ba ce, masifaffiya ce ta gaban benci, kwata-kwata ba ta ɗaukar raini, gashi san ba ta da haƙuri, ba ta iya ganin abu ta ƙyale, duk wanda ya yi ba daidai ba ko a ina ne ko wane ne kai tsaye za ta fito ta tsage masa. Domin ita 'yar gaskiya da gaskiya ce, kai tsaye take abubuwanta ba ta nuƙu-nuƙu, ga ta da shiga sabgar da ba nata ba, don hatta su da suke matsayin jikokinta ba su tsira a hannunta ba. Har gara mai jama'a, shi kam da yake shi ma masifaffen kansa ne irinta, to sun fi shiri, sannan kuma a bayyane take ga kowa na yadda Hajiya ta fi son mai jama'a akan sauran jikokinta, don ita babu ruwanta da wasan jika da kaka. Kana mata yane yane zaka ji ta kai maka duka, don haka da zarar ta zo waje kowa yake kama kansa. Wannan halin faɗan nata yana daga cikin dalilan da suke hana Minal zuwa gidan tun wancan lokacin, don idan har ta je gidan da zarar ta yi ba daidai ba, Hajiya ta hukunta ta, Ita kuma tana komawa gida za ta faɗa wa malam, shi kuma haka zai yi ta faɗa ya ce ta daina zuwa gidan nan tunda dukanta take yi, dan shi dukkan abin da zai taɓa lafiyar jikinta ba son sa yake yi ba. To yau dai gata ta kawo kanta gidan Hajiya Inna mai abin tsiya da na arziki. Yanzu yanzu za ta iya nuna wa duniya cewa kai ne komai nata ɗan gaban goshinta. Hakan kuma ba zai hana an jima kaɗan ta ɓata da kai ta daina yin ka ba. Ga gori har da na bala'i, ga shi dai ta tsufa a shekaru, amma ko kaɗan Allah bai saka mata mantuwa ba, don dukkan abin da ta yi maka idan wani abu ya haɗa ku sai ta goranta maka wata rana. Daga yanayin cunkoson gidan nan za ka tabbatar da cewa lallai akwai hidimar da ake yi a gidan. Duk da kasancewar gidan na jama'a ne a koda yaushe, yau gidan ya bambanta da sauran ranaku duba da adadin motocin gidan da yawansu ya ƙaru, ga kuma sauran sashe-sashen gidan da suke a bubbuɗe, alamun cewa masu gidan suna ciki kenan. Dan shi ma nan ɗin dai babban gida ne sosai kamar gidan malam, sai dai ya fi gidan malam kayan more rayuwa, don har ma ya fi gidan malam haɗuwa da kuma ƙyale-ƙyale na zamani. Da gudu ta kwasa zuwa cikin falon Hajiya Inna, tana kwala kiran sunan Anti Binta, Anti Sadiya. Burinta kawai ta yi tozale da 'yan uwan nata da ta daɗe bata gani ba, don ta san kila su ma sun fara manta kamanninta. Don haka shafta manta ana sallama daga bakin ƙofa kafin a shiga waje. Faɗawa ta yi da gudunta da kullum momi ke mata faɗa akan ta daina. Wata tsawa da tsohuwar nan ke daka mata sai da 'ya'yan cikinta suka cure guri guda, don gaba ɗaya ta manta cewar tana iya samunta a falon a zaune. Fitar min a falo kiyo sallama ko ki koma inda kika fito. Shikenan yara kamar ana kaɗa ku da 'ya'yan hanjinku, komai naku babu nutsuwa, wai wace ce ma nake gani kamar 'yar wajen Jidda? Kai Usman ta yani gani ita ɗin ce ko kuwa? Batar hanya kika yi ne kika faɗo min nan koko yaya aka yi? Dan ba saba ganin ki na yi a gidan nan ba. To juya maza ki yo min sallama kafin ki faɗo min ɗaki. Dan rashin mutunci kuma haka nan kika shigo min falo da wannan shegen takalmin na ƙafarki. Salon ki koke min tiles ko? Yau ni na ga jaraba, ina zaman zama na kalau a cikin gidan nan baki na alaikum, amma tunda na fara jin dirin motoci na ce shikenan ba ni ba baccin safe, in ba jaraba ba, abu yau fa bikin nan saura sati, amma duk kun bi kun har haɗo kayan ku da na 'ya'yanku kun zo kun tare min a gidana kamar akan ku aka fara bikin aure. Na tabbata jarabar 'ya'yanku sai ta sa ni rama kafin ku wuce gida. Yanzu fi sabilillahi ko ni da sauran jama'ar arziki ba za mu tsaya mu amshi kayan lefen nan ba sai kun wani baro gidajenku da ayyukanku kun zo kun tare min a gidana. Tunda ta fara kwakwazanta Minal ta yi sadaf-sadaf ta yi waje don ta san yadda Hajiya ta furta ta koma ɗin nan to ya san sai ta koma, idan ba haka ba a bala'inta tana iya kamo sunan malam kai tsaye ma ta zage shi. Tsaye cirko-cirko ta samu su Maimun a ƙofar falon suna ganin ta fito suka fashe da dariya. Aisha ce mai cewa halakin manta inda zaki shiga ne da farko ko? Ko kuma manta dokar Hajjaji kika yi, ya san ki gode wa Allah da bata jefo ki ba. Turo baki Minal ta yi tana cika tana batsewa ta ce, "Kun san Allah, ni fa shi yasa tuntuni ba na son zuwa gidan nan, saboda Hajiya ba a taɓa shan inuwa ɗaya da ita ta daɗin rai, sai ran mutum ya ɓaci. Kuma in baka zo ba ta ce baka son zumunci, ita kam surutanta ba sa ƙarewa." Ɗunguma suka yi dukkaninsu suka shiga falon da sallama. Ita dai mutuniyar cewa ta yi ba za ta yi wa Hajiya sallamar ba. Ƙarasawa ta yi wajen kawunnanta da suke ta washe baki suna masu nuna farin cikin ganinta. Don haka ita ma cikin girmamawa ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta gaida su. Sai ta gama da mazansu da matan suna tambayar lafiyarta da na mutanen gida. Tana amsawa kafin ta juya gefen da Hajiya ke hakimce. Ta sha wanka ta wanku kamar yadda ta saba zama da kwalliya, tana ta tashin kamshi. Ina wuni Hajiya? Ta faɗa tana tura baki. Ba tare da Hajiyar ta amsa ba, ta ƙara jefo mata tambayar da ta yi mata ɗazun, na ce wai hala ɓatan hanya kika yi? Ni ba ɓatan hanya na yi ba, idan kuma baki maraba da ni ba ne, ai sai in koma inda na fito. Minal ta bata amsa tana ƙunƙuni. Kun gani ko a gaban ku take min ƙunƙuni, amma babu wanda ya kwaɓe ta. Ba tare da Minal ɗin ta bi ta kanta ba, ta haura sama don su mun tuni suka haura don gudun kar Hajiya ta haɗa da su. Ɗakin da ta san za ta samu su Anti Binta a ciki nan ta buɗe da sallama ta shiga, tana kwala kiran sunayensu. Aiko su ma cike da farin cikin ganin nata a wannan lokacin suka rungume ta. Bayan ta zauna ta gaishe da sauran. Wa'inda ta girma kuma suka gaishe ta, waigawa ta inda wasu mata biyu suke a zaune kusan kai ɗaya suke. Kai yaran nan ba ku ganni ba ne ba za ku gaishe ni ba? Kusan a tare suka ɗago kansu suna ƙare mata kallo. Da wa kike yi? Ɗaya daga ciki ya tambaya. Da ku nake yi, ta bashi amsa. Ɗayan da bai yi magana ba ne ya amsa ta wannan karan. Lallai ma yarinyar nan, wato mu ne za mu gaishe ki ko? Da Allah ware ki ba mutane waje, waye tsarar ki a nan? To dama ai ku ba tsarana ba ne, ƙannena ne.
Kuma dole ne babba ya taka ƙarami ya wuce. Inna ta kwala kiran sunan, aiko ba shiri suka miƙe. Suka ce ai ke tsiyarki kenan, dama komai sai kin kira Hajiya. To ai gara ta zo ta raba mana gardama dan na ga har yanzu ba ku yarda ni ce yayarku ba. Ficewa suka yi daga ɗakin, sauran ƙannan nasu na musu dariya don dama da zarar an haɗu tsakaninsu da Minal ‘yar tsama ce, don kowannensu akwai shegen son girma. Ita Minal ta girme su da watanni ne, amma ji take yi kamar wasu tarin shekaru ta ba su. Bayan fitar su ita ma ficewa ta yi zuwa ɗakin da yake matsayin nasu a nan, ta iske su Milat sun buɗe ledar da Musti ya ba su. Kowacce ta ɗauki abin da ranta ke muradi. Cak ta tsaya tana kallon su baki buɗe cike da tarin al'ajabi ta ce, kan bala'i, amma wallahi yaran nan kun raina wa kanku hankali. Don wulaƙanci ni da na kakkaɓe idona da ya tambaya na ce zan ci. Kuka ci daraja ta ya ci ko ledar tabda abin arziki kuka bar na yi da kwan ledar har ƙofar gida, wato shine kuka kule a ɗaki don cin amana, kuka yi kasafi ba tare da kun jira zuwa na ba ko? To kun yi wa kanku, dan wallahi kaza zan ci anjima, zan ga ɗan rainin wayan da za ta ce za ta ci. Kamar kobobuwa haka ta ƙarasa inda suke, ta tattare sauran meat pie ɗin da ke cikin ledar da sauran drinks ɗin. Tana ci gaba da mita. Mila ce ta yi musu alamar kar su kula ta. Minal ta ji daɗin kasancewa cikin danginta a wannan rana domin kowa sai nan nan yake yi da ita. Batun yau ba dama ta san ana santa a cikin wannan ahali. Don haka yau ma haka ta sake a cikin su, har ta Milat idan ka ganta za ka yi zaton ita ma 'yar gidan ce, don dama ita ba ta da duhun kai. Tuni ta saki jiki a cikin su. Sai kuma Allah ya taimake su fita ta kama Hajiya don suna ta son su sako su buɗe kayan lefen su duba, amma uwar gayya ta yi kane kane a falo, don haka ba dama su sako, don Hajiya ba ta yarda tana falo a dinga yi mata zarya ba. Don haka sai da ta fita sannan suka samu damar buɗe akwatunan suka yi musu ɗaiɗai suka dudduba. Bayan haka suka shiga cikin sauran sashen da ke cikin gidan. Duk suka gaggaishe da sauran mutanen. Ita ma Momi ta yi mamakin ganin ɗiyar tata a gidan nasu, amma dai bata ce mata komai ba tun bayan tambayar da ta yi mata cewa wane ne ya kawo su. Bayan sun gama yawace-yawacensu a cikin gidan, kicin ɗin Hajiya suka kai wa farmaki, suka dinga ci mata mutuncin madara da sunan yin tuwon madara da iloka bisa shawarar Minal. Sun fai mata ta'asa a kicin ba kaɗan ba, amma ba su tsira ba, don sun kammala sun bararraje suna raba wa kansu ta dawo gidan. Allah ya sa kuma kai tsaye da shigowarta kicin ɗin ta yau. Don ɗazu da safe mai jama'a ya kawo mata kilishi kuma a kicin ɗin ta ajiye shi, gashi mutane sun wa gidan yawa, tana tsoron kar a yi mata ta'asa, don haka babu shiri ta dawo gidan. To dai ba a yi mata ta'asa da kilishin ba, amma an mata na madara da siga, domin kusan suman tsaye ta yi bayan shigowar ta kicin ɗin. Kai kai jama'a, me nake shirin gani haka? Uban me kuka shigo kuna yi min a kicin? Larai, Larai, ke Larai, wai gidan uban wa kika shige ne kika bar min kicin a buɗe? Waɗannan yaran suka shigo suna min ta'asa a cikinsa. Yara da shagen fitina kamar sauro. Ɗar sinawa Larai ta yi bayan ta iso. Hajiya, ina ƙara kimtsa falon ne. Kimtsa falo shi yasa kika sakar musu kicin ɗin suka shigo suna min abin da suka ga dama? A yi haƙuri Hajiya, ban san sun shigo ba, cewar Larai. Fita ki kira min mai jama'a a waje, ki ce ya zo yanzu yanzun nan ya yi min maganin su. Ai babu shiri su Aisha da Mun cikin su ya ɗori ruwa suka fara bata haƙuri. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, Allah kuwa za mu biya ki madarar ki. Ban haƙuri sai kun faɗa min uban da ya turo ku ku shigar min kicin. Dan kun ga bana gidan ko, wato ma dakon fita ta kuka yi. Ita ko Larai tuni har ta kai bakin gate don ta san idan ma ta tsaya bawa Hajiya haƙuri laifin duka kanta zai komo. Sai dai ko da ta ƙarasa majalisar bata samu mai jama'a ba, Sadiq da su Musti ta samu, ganin ba shi a wajen ya sa ba tare ta yi wa kowa magana ba ta juyo cikin gidan, su ma dai ba su lura da ita ba. Har ta kawo kusa da falon Hajiya ta hango shi a tsaye tare da Baba Usman suna magana, don haka ta ƙarasa wajensu. Mai jama'a, ka zo in ji Hajiya. Ta faɗa hakan bayan ta isa inda suke. Me ya faru? Ya tambaya. Ta ce, mai sunanta ne ta wajen Jidda da su Aisha bayan fitarta suka shiga kicin suka kwashe mata madara suka yi iloka da tuwon madara. Shine ta ce wai a kira ka. Mu je ciki, cewar Baba Usman. Don haka suka ranka ya zuwa cikin sashen Hajiyar. Amma dai Larai bata bi su zuwa can ɗin ba. Aikinta ta ci gaba da yi na gyara falon Hajiyar. Duk wannan sababin na Hajiya bai hana Minal kwashe kasanta da na Milat ta zuzzuba musu a leda ta cusa a cikin jakarta ba. Don ta ɗauki aniyar ko me zai faru iloka da tuwon madarar nan dai ba zai taɓa zama haramiyarta ba. Yo ina dalili fi sabilillahi idan ba fitinar Hajiya ba, madarar nan fa gashi nan a sto ɗinta daga na gwangwani sai na ruwa har da manyan gwanagwanai na gari. Kawai dan sun ɗan yi amfani da wannan shine za ta wani zo tana neman tara musu mutane kamar wasu ɓarayi, har da wani aikawa a kira mata wani mai jama'a.
Su kuma waɗannan lusaran duk sun wani firgice, sai wani haƙuri suke bata. Ba mai jama'a ba, a kira mata dangin ma gaba ɗaya. Muryar mai jama'an ne ya katse wa Sumun ban haƙurin da suke ta ba Hajiya, ita ko sai wani cika take tana batsewa. A dole fa an ɓata mata rai, kamar ba iyayensu ke siya mata madarar suna tara mata a sto ba. Me ke faruwa a nan? Ya tambaya. Yau waɗannan ƙaraso daga ciki. Ka tambayar min dalilin da yasa suka shigo min kicin suka kwashe min madara suka ɓarnatar min da shi a banza. Ba fa ɓarna muka yi ba, tuwon madara da iloka muka yi, cewar Minali tana wani toro baki a sakarce. Ko ta manta wa ke tsaye a gabanta ne oho. Shi ilokan ubanki ne malam ya siyo madarar ya aiko min da ita da zaki baro gidanku ki zo kicin ɗina? Hajiyar ta faɗa a zafafe. Kai Hajiya, yanzu dan na zo gidan na yi tuwon madara shine zaki fara yi min gori? Na ga dai ai gidan nan gidan kakana ne, ina da damar yin abin da nake so. Kuma wallahi na san da baban su momi na raye, shi ba zai takura min kamar yadda kike takura min ba. Ai dama tun da na zo baki yi murna da zuwa na ba. Ƙawata, tashi mu tafi, ta ƙarasa tana kamo hannun Milat da ta kasa cewa wani abu. Ita mamaki kawai take irin masifar da Hajiya ke yi akan madara. Bayan ga madarar nan da yawa a sto, ko ita ma fa ta gani. Koma ciki, mai jama'a yayi maganar a dake a yayin da suka kawo inda yake tsaye suna shirin ficewa. Shi dai Baba Usman yana ƙofar kicin ɗin a tsaye, kuma har lokacin Hajiya bata san da wanzuwarsa a wajen ba. Komawa ta yi tana cika tana batsewa, don wallahi ta yi da na sanin zuwa gidan nan da ta yi a yau. Haka kawai Hajiya za ta kama mata faɗa a gaban ƙawarta. Allah ma ya rafa mata asiri. Ta raɗe da bawa ƙawar ta labarin kalar masifar Hajiyar, Aida ta sa ajinta ya zube a yau. Kai jama'a, ina ma amfanin masifa don Allah. Baba Usman ne ya yi magana ya ce, "Zo ka amso wa Hajiya madarar da madara da me kuka yi amfani da shi?" Ya faɗa yana kallon su. Siga da man gyaɗa, mun ta bashi amsa. A zafafe Hajiya ta waiga don bata san da wanzuwarsa a wajen batun farko. Sai yanzu da ta ji muryarsa. Kai kuma wa ya gayyato ka nan wurin? Ni dai na san na ce Lare ta kira min mai jama'a, amma na san ban ambaci sunanka ba. Wato ku iyayen son 'ya'ya, yaranku ba za su yi laifi a yi musu faɗa ba ko? Shine ka zo zalalo zalalo. To wai ma a magana ta ka ji na ce a biya ni madara ne? Ko ko tsabar ɗaurewa ƙarya gindi, wato kai ubansu bari ka biya ko? To ai ban ce maka bani da madara ba, ina da madara cike a sto, don haka koma inda ka fito, ban gayyato ka ba, ko kai ne ka gayyato min shi? Ta faɗa tana kallon mai jama'a. Share ta yayi bai kula ta ba, kamar yadda shi ma Baba Usman ɗin ya bar wajen yana dariyar rikicin Hajiyar nasu wanda ba a mata gwaninta. Kai, ku tattara kayanku ku bar mata kicin ɗinta, ya faɗa yana kallon su fuska a ɗaure. Ina za su je kuma ba su ɗibar min ilokar ba? Kana gani fa suka yi kasafin abin su iya su. Kuma ai dai ido guba ne, tunda na gani ba sai su ɗibar min ba. Ilokar zaki sha? To wai kina buƙatar tuwon madarar dama shine kike faɗan sun ɓata miki madara? To ina ruwanka? Na ga dai ai madara tawa ce ko kuma kicin ɗina ne. Ƙaramin kwano ta ɗauka ta ɗibi tuwon madarar da ilokar kafin ta fice daga kicin ɗin, ta bar shi da binta da kallo baki buɗe cike da mamaki. Girgiza kansa kawai yayi ya juya shi ma ya fice daga kicin ɗin don ba shi da abin cewa kuma. Hajiya ce fa idan ka biye mata sai ko wani kuna jidali, ita ba ta gajiya. Falo ya same ta a zaune ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, hankalinta kwance take cin ilokarta. Tsayawa ya a kanta hannunsa bibbiyu dafe da ƙugunsa ba tare da ya zauna ba, yake mata kallon ƙasan ido cike da jin haushi ya ce, "Kin ga Hajiya, gaskiya ki daina min irin haka, wannan ai salon ki ja min raini a wajen yara ne, zaki wani sa a kira ni akan wani soki burutsun zance. Yanzu fi sabilillahi ko kunya, wai abin da kika gama bala'i a kansa shine kika wabce musu kika dawo nan kika gyara zama kike ta faman sha ko? Haba Hajiya, gaskiya ni dai bana so." Ya faɗa yana kwafa. Kallonsa ta ce, "Kai, ban gane ma wannan muzuran da ka zo kana yi min tsaye a saman kaina ba. Yo rashin kunya da rashin ta ido har na kai ka? Kai da kullum kake haɗa min layin 'yan mata sahu-sahu? Da an yi magana kuma ka ce wai babu wacce kake so a cikinsu, ruwa tun bai tafasa ba har zai ƙone? Wallahi da kai da su ɗin lokaci nake nema na musamman da zan ce muku uwa. Kai ni dai Allah ya isa na wallahi, waɗannan shegun matan dai sun cuce ni, duk gashi nan sun sa gaba ɗaya baka ganin mata da gashi. Kai, wai tsaya ma. Saboda rashin imani zuwa kai ka jibgar min jikoki na ko yaya? Na ga sai wani zaƙalƙalewa kake faman yi. To ni shikenan saboda ga ni Aminatu mahaukaciya kawai sai in kira ka akan ka zo ka sa min soyi a gaba, ka dinga bugu kamar waɗanda suka kashe mutum ko? Kawai dan na kira ka ka tambayar min su dalilin da yasa za su shigar min kicin ba da izini na ba, kenan kai nan zuwa kai ka kakkarya min su ko menene ka raya a cikin zuciyarka? To ni dai ba hauka nake yi ba da zan baka damar dukan waɗancan ƙananan yaran.
Fi sabilillahi ma yaushe suka yi girman da zan kira Iliya ɗan mai ƙarfi kamar ka ya hukunta su? A'a wallahi da sauran hankalina. Yo ita waccan 'yar jiddan idan ka taɓa ta ma, ai ka janyo min jangwangwama. Kana gani fa yau Allah ya karya alƙadarin ubanta. Da ƙafarta ta zo gidan nan fa, kai yaushe rabon da ka ga haka, to ni idan ka bige ta kuma ai ka mai da hannun agogo baya. Duk sallah fa sai na yi addu'a Allah ya karkato min da hankalinta kanmu. A'a wallahi, je ka kawai na yafe. Idan ma sun yi laifin da ya kai matakin duka, ni kan me zai gagare ni na sa a zaro min tsintsiyar kwakwa in zazzane musu jiki da shi ciki da waje. Ta ƙarasa faɗa tana hararsa. Baki sake yake binta da kallo cike da mamakin yadda ta rufe idanu take masa masifa kamar ba ita ta aika a kira mata shi ba, amma yanzu take yi ta mai da laifin kansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.